وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga Ramadan.
Takwas.
To, ɗazun mu a wajen tafsirin mata dukanmu a ruɗe muke kenan, da mu da kowa bakwai ya ce. To, 8 ne ashe ga watan Ramadan, hijira 1444, kuma ya yi daidai da 30 kenan ga watan uku 2023, a wannan masallacin Juma'a namu mai albarka, masallacin Juma'a na takwas da ke nan anguwar Jauro Abare, Jauro Kuna, a cikin garin Gombe, a fadar jiha, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya ji masu taimaka masa a mataki na ƙasa. Turo mu yake Kebbi, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran jagorori, muna roƙon Allah ya wuce musu gaba. Mu da su, Allah Ubangiji ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Bayan Allah da suke barin ayyukansu na kasuwanci, na sana'o'i, na ofisoshi, su zo don su yi wa karatun nan ado, Allah muna roƙonka ka biya musu bukatun alheri da suke da shi, damuwa da suke da shi Allah ya tsare zuri'arsu, Allah Ubangiji ka ɗayyaba matansu, ya Allah, wanda take cikin kirki Allah ka ƙara mata kirki, mara kirki Ubangiji ta Allah ka shiryar da ita. Duk wanda yake da wata jinya, Allah kai kaɗai ne mai warkarwa, Allah ka warkar da shi. Ubangiji ta'ala ka samu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan cikin Suratu Zukhruf, mun ajiye kan aya ta 23, za mu ɗora zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم؟ قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم، فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Na'am. A wannan kaman ba da amsa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ko kuma umarnin da Allah ya bashi ne ba da amsa. Bayan waɗancan, Allah ya ce duk alƙaryar da muka turo manzo, a idan mai gargaɗi ya zo majiya daɗi a garin, karanta haka: qala awalau ji'tukum bi suka karanta qul awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum. Kenan an ce manzon Allah gaya musu, shin koda na zo muku da abin da ya fi shiriya fiye da abin da kuka samu iyayenku da kakanninku a kayi?
Ma'ana an yi manzon Allah umarni ya ba da amsa kenan. Amma qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, wannan labari kenan. Ai sai manzon Allah din ya ce musu awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, shin ko na zo muku da shiriyar da tafi abin da kuka samu iyayenku da kakanninku a kayi, na iyayen naku za ku bi, ba za ku bi wannan ba? Akwai waɗanda suka karanta qul awalau ji'nakum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, ma'ana ko da mun zo muku, ma'ana sai aka kawo manzannin da siyaki na jam'i kenan. Wannan an kawo shi da ifradi. Mun gane ko? Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kullum manzo abin da ake so, manzanni suna da fatana, mana suna da kaifin basira. Idan mutum yana da kaifin basira, duk abin da aka masa zai ba da amsa cikin sauƙi. Amma idan mutum yana da tunzura ko bai da kaifin basira, to ko yana da ilimi sai ya faɗi. Kun ga Yahudawa sai su zo su gaya manzon Allah kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama take sai Allah ya bashi amsa, sai ya miri cikin sauƙi. Haka aka yi da Fir'auna da Annabi Musa. Daga Fir'auna ya yi magana, sai Annabi Musa ya ba da amsa take daidai da irin yadda Fir'auna ya faɗa. Ma'ana haka ake son masu wa'azi su zama kenan. Da suka ce su ba abin da za su bi sai abin da iyayensu suka zo da, manzon Allah sai ransa ya ɓaci, ya kai duka. Jama'a, in ya kai duka, ina wa'azi? Babu. To amma da suka ba da aka sai musu tambaya, awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum? Tambaya ne, yanzu ko na zo da abin da yafi na iyayen naku, ba za ku bar na iyayen naku ku bi ba? Kaga sai ya ji amsan da za su bayar. Ma'ana kenan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tattaro hankalin mai hankali ne. Idan aka tattaro hankalin mai hankali, watakil in an yi sa'a sai ya gane. Amma wanda bai da hankali, duk inda aka tattaro hankalinsa shi bai iya ganewa. Shi yasa wasu sun yi gaba da Annabi iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tayar musu, Allah ya ce a'a, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda wallahu qadir. Wata gaban da kuke yin nan za su zo su saurare ka, za a samu auratayya, za a samu fahimtar juna nan gaba. Bi su a hankali. Aka bi su a hankalin, da yawa suka zo suka musulunta. Yasa waɗanda suka cutar da manzon Allah, suka dake shi, jini na zuba, Allah ya ce zaɓi, ko ya turo mala'ika ya ɗauko dutse ya rantaba a garin. Annabi ya ce a'a, shi ya zaɓi a basu, ‘ya'yansu za su musulunta su bi shi, saboda shi mai wa'azi ne. Idan aka kashe su, mai za su haifa? Kaga shi mai wa'azi ba a zagin sai rama, ba a cin mutuncin sai rama, ba a kaza. A shi yana ƙoƙari ya isar da abin da Allah ya aiko shi da shi. Ka cutar da shi, baka cutar da shi ba, in dai abin yayi, ka bar shi ya isar, baka gane ba, ya samu lada guda. Ka bar shi ya isar, ka gane, ka samu lada biyu, ya samu lada kashi biyu. To shi yasa sai manzon Allah ya musu wannan tambaya, su ma sai suka ba da amsa. Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Suka ce mu dangane da abin da aka aiko ku da shi mun kafirta, ba mu yaddan ba. Kaji in ka lura, ɗaya dai yayi magana cikin mutunci, ɗaya ba mutunci. Awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, akwai magana bacin rai a nan, akwai bakar magana, akwai tunzura. Amma inna bima ursiltum bihi kafirun, eh, abin da aka aiko ku da shi din mun kafirce. Kaga akwai rashin hankali ana. Malamai suka ce ai da abin da ya dace da ya ce qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, awalau ji'tukum, manzo Allah shi kadai kenan. Da sai su ce qalu inna bima ursilta bihi kafiru, mu dangane da abin da aka aiko ka da shi, tunda ya ce ji'tu, to ursilta. Amma sai aka kauda siyaki. Dalilai biyu ne yasa aka kauda siyakin ya koma damirul jam'i, aka kawo wannan mimul jam'i, qalu inna bima ursiltum bihi kafiru. Dalili na farko, Abu Ja'far da yake karantawa qala awalau ji'nakum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum. To kenan qalu inna bima ursiltum bihi kafiru, tunda ji'nakum ursiltum. Ko kuma dalili na biyu shine a'a, da annabin ne, qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Saboda ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata duka ne.
An gane ko? Wanda ya ce bai yadda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, to bai yadda da Annabi Adam ba, bai yadda da Nuhu ba, bai yadda da Ibrahim ba, bai yadda da Musa ba, bai yadda da Isa ba, bai yadda da Shu'aibu ba, bai yadda da Salihu ba, bai yadda da Hudu ba, bai yadda da Zakariya ba, bai yadda da Yusuf ba. Duk annabawan Allah bai yadda da su ba. Kace baka yadda da ɗaya ba. Shi yasa idan aka samu musulmi yayi garaje, Kirista ya ce bai yadda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, sai musulmi ya ce shi ma bai yadda da Annabi Isa ba, to ranar Lahadi su haɗu a coci dukansu biyu, dan an yi arna guda biyu kenan. Mu musulmai la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Ba ma bambance mu ce mun yadda da wannan annabin, ba mu yadda da annabi. Duk annabawan Allah mu mun yi imani da su, mun yadda da su. Wani irin masu yawan mukabalan nan na shirme ba ilimi ya zo tari Kirista da kace Annabi Isa ɗan Allah ne, aka dinga buga mukabala, ya dawo yana murna yau ya kada Kirista sun yi mukabala, ya ƙure Kirista sai da ya tabbatar masa da cewa ba Annabi Isa ne ɗan Allah ba, Annabi Muhammadu ne. To kaga wannan ba an sake bata ba kuma? Kaga yanzu shikenan, wancan banza wannan wofi, duka ba dan Allah ko ɗaya. Mattakazallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai da ɗa, bai da wani abokin tarayya tare da shi. Ashe Annabi Muhammadu bawan Allah manzon Allah, Annabi Isa bawan Allah manzon Allah. Ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata dukkan manzanni ne. Shi yasa duk wanda ya ce bai yadda da Annabi Muhammadu ba, kowane irin yadda ya wa Annabi Isa, sunansa kafiri. Kuma ranar tashin alkiyama Isan ma sai ya ce ni baka tare da ni. Idan mutum ya ce ya yadda da Annabi Ibrahim amma bai yadda da Annabi Musa ba, haka ya yadda da annabi wane bai yadda da annabi wane ba, haka kuma cikin mala'iku. Mu musulmai duk mala'iku mun yadda da su, har malakul mauti, mala'ikan mutuwa ma da ba a son haɗuwa da shi, mun yadda da shi. Mala'ika Israfil, mala'ika waye, Mika'il, Jibril, khazinul janna Ridwan, khazinul nar, duk wa'annan mu mun yadda da su. Amma kun ga kafirai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka ce eh, sun yadda da mala'ika wane, amma wane mugu ne, shi yake zuwa musu da azaba in sun saba wa Allah, ba su yadda da shi ba. Sai Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi. Duk wanda yake gaba da mala'ika Jibril, to Allah ne ya bashi umarnin yayi wannan. Duk wanda ya kasance na adawa da Jibrila, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Sai Allah ya kira su kafirai, ma'ana mala'iku ma duka sai ka yadda da su. Hakan nan littattafai, idan mutum ya ce ya yadda da Qur'ani bai yadda da Zabura ba, asalin Zabura din, bai yadda da Injila ba, bai yadda da Suhufi Ibrahim wa Musa ba, bai yadda da su ba, to bai yadda da Qur'ani ba. Domin shi Qur'ani, inna anzalna Tawrata fiha hudan wa nur, kuma shi kuma Qur'ani muhaiminan alayhi. Dukkan littattafan Allah suna ƙarfafa juna ne. Ko da cewa shari'ar musulunci ta goge duk wata shari'a da ta gabata, ta goge hukuncin wani littafi da ya gabata, sai dai abin da Ƙur'ani ya tabbatar na Attaura ko na Injila wanda ba a goge su ba, irin wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini wal anfa bil anfi. Wannan aya ce a cikin Attaura, amma Ƙur'ani ya tabbatar da ita. Ma'ana shar'u man qablana shar'un lana, idan ba hukunci ya goge wannan ba. Amma in ba wannan ba, to duka littattafin Allah jama'a mun yadda da shi, duka manzannin Allah mun yadda da su, duk addinan da Allah ya turo, ma'ana addinin musulunci, mun yadda da shi. Shi yasa kuskure ne wani ya ce addinan da muke tare da shi, a'a, da addini da ɗirkaniya. Amma inna dina inda Allahi al-Islam. Wani ya ce duk addinanmu, to wata kilma da ya ce addininmu da addinin waɗanda ba namu ba, da ɗan sauƙi. Za ka ce duka addinanmu, addini ka wurin Allah na Allah kake ko musulunci ne kadai? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Idan mutum ya ce zai wani addini ba musulunci ba kuma, Allah ba zai karɓa ba. Allah ubangiji ya sauwake. Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. An aiko ku mun kafirce, ku yi duk abin da za ku yi. Da suka faɗi wannan, fantaqamna minhum, Allah ya ce sai na kama su kamu irin na ramuwa, shine intiqam. Intiqami shine ka taɓa mutum ya ƙi barinka. Allah ya yi intiqami.
Kun gane? Allah ya faɗi ya yi intikami sau huɗu a cikin Qur'ani. Fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yam bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya ce na musu kamu na ramuwa saboda sun ƙaryata ayoyina, aya ta zahiri da aya ta rubutu, sannan suka zama marabkana. Allah ya ce sai na nitsar da su a ruwa. Wani wajen Allah ya ce fantaqamna minhum fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Wato na musu kamuwa na azaba, ka duba yaya ƙarshen waɗanda suka karyata. Wani waje ce fantaqamna minhum fanzur kaifa kana aqibatu azzalimin. Na musu watan azaba ta ramuwa, yaya ƙarshen azzalimai. Wayannan duka, wani wajen Allah ya ce na halakar da su duka. Wayannan Allah yayi ne don ya musu me? Yayi kamu ne irin na azaba. Ma'ana kenan ana yin ramuwa a wajen ramuwa, jama'a. Mun gane ko? Duk da cewa zaka ga Qur'ani yana magana a dinga yafiya, a dinga yafiya, tabbas haka ne, yafiya din yana da kyau. Amma wajen da Qur'ani ya ce ayi yafiya, ya ce maka wa jaza'u sayyi'atin, sai ya ce sayyi'atun misluha, mari ɗaya mari ɗaya, shine sayyi'atun sayyi'atun misluha, zagi ɗaya zagi ɗaya, dundu ɗaya dundu ɗaya, ragargaza kai ɗaya ragargaza kai ɗaya. Kenan kai baka yi laifi ba ko? Amma sai ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Amma wanda ya haƙuri ya yafe, yana da lada na musamman a wurin Allah. Kenan wancan ladan ya fi ramuwa. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Idan wani ya tsokane ka, ka tsokane shi, kenan baka yi laifi ba. Sai ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Amma da kun yi haƙuri ya fi alheri ga masu yin haƙuri. Kenan haƙurin ya fi. Mun fahimta ko? Ma'ana ana ramuwa, amma mutum ya rama, a yi mutum ya haƙuri ya fi. Akwai wajen da kuma gwanda a rama. Idan ana yaƙi da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, musulunci ya hana musla. Bayan ka kashe mutum ka cire masa hanci ko ka sassara shi, musulunci ya hana wannan. An hana kashe yara, an hana kashe mata, an hana kashe tsofi, an hana kashe malaman kafirai masu koyar da su, sai dai in sun yi yaƙi. Mata sai dai in sun yi yaƙi, amma kar a kashe su. Sai aka ce amma sai kafirai suka zo suna muku musla, in sun kashe naku sai su sassara, ku ji baƙin ciki, to kuma in kun kashe nasu ku sara. Kaga yana ramuwa ne, saboda su ma su ji ba daɗi. Na fata mun gane. Kaga na an yi ramuwa. To Allah yakan yi dan ya nuna musu sun taɓa annabinsa, sai Allah ya rama wa annabi. Akwai kuma ana yi wa mutum ƙin yafiya saboda ya gyara. Kun gane? Ɗanka ne ka sa shi a karatu yaƙi, ka tura shi kaza yaƙi, sai ka daina mar magana. Ya gaishe ka, ka ƙi kulawa. Mamarsa ya gaishe ta, ta ƙi kulawa. In an sa abinci kar a sa da kwanonsa, in ya zo ya ɗiba oho, in bai ɗiba ba kowa ba ruwan shi a gidan. Wannan ya halatta don ya gyara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai haka. Sahabbai guda uku lafiya kalau ba su je yaƙi ba, manzon Allah ya daina musu magana, ya ce a daina musu magana har matansu kwana 53. Wannan yasa dalilin tubansu Allah ya sauko da aya ya yafe musu. Ashe kai ma ɗanka yana laifi kuma kana ƙara janyo masa, kana nuna kana son shi, sai ya ci gaba da yi. Wani lokacin ya yi magana ka kula shi, ya je wajen abokinka cewa abokin ba zan masa ba ne, amma yanzu ina so kai ma in ya zo kar ka sake kula shi, ka ce ya zo ya same ku haɗe mar baki. A duniya ɗan adam ba abin da ya tsana kamar zafi ta ko'ina. Ai kaga wa'ancan ma da aka daina musu magana, Allah ya ce sai da daqat alaihimul ardu bima rahubat, kasa duk faɗinta na sai da ta musu kunci. Yan jama'an aka ce duk garin nan ba wanda yake ma magana, kana jin daɗi zaka ji? Ce ɗan acaɓa, a ce doka ne duk ɗan acaɓan da ka tare kar ya kula ka, duk ɗan nafe kar ya kula ka, duk shagon da ka je zaka sayi kaya kar a kula ka, matarka kar ta ma magana, ƴaƴanka kar su kula ka, masu maka aikin ƙodago kar kowa ya kula ka. Ai gwanda kana kwanciya gida baka da lafiya kawai, dan ka san za a zo a gaishe ka, za a ɗebe makewa. To ashe musulunci yana da wannan. Ke yasa hatta mace ai ana mata ladabi da ƙin kulawa, amma sai manzon Allah ya ce ba a cikin gida ba, sai ya ce wala tahjur illa fil baiti.
Matarka ne ta ƙibi, ka ce mata kaza, fita ba izini, zuwa kalle-kallen TV, wane ne wane ne a cikin gida gaban yara, ga kuɗin cefane lafiya kalau, kana shiga ɗaki sai ka sa fitkar damisa, ta yi ta yi ba magana. Za ta ce ta tuba, domin ta tsani ta yi abinci baka ci ba, yi magana ba a kula ba, waye menene. To la'alla sai ta zo ta gyara. Jama'a, kenan akwai wajen da ake afuwa, akwai wajen da kuma sai an yi horo ake gyarawa. Mun gane wannan ko? To shine Allah ya ce fantaqamna minhum fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Duba yaya ƙarshen al'amarin masu ƙaryatawa, ya sun share ko ba su share ba? Ma'ana shine ba su share ba. Shi Qur'ani in ka ji ya ce akwai al'aqiba da alif da lam, akwai aqiba wanda take mahzufa na alif da lam. Mafi rinjayen Qur'ani in kaga an ce aqiba, to ka fassara shi da mummunan ƙarshe. Amma in kaji an ce al'aqiba da alif da lamun, to ƙarshe mai kyau kenan. Summa kana aqibatal ladina asa'u su'a an kazzabu, kaga mummunan ƙarshe kenan. Nan ma Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibina, kaga mummunan ƙarshe kenan. Can ma fanzur kaifa kana aqibatul zalimin, kaga mummunan ƙarshe kenan. Amma ƙarshe mai kyau sai Allah ce wal aqibatu littaqwa, kaga mai alif da lamun kenan. Ƙarshen al'amari mai kyau yana wajen masu takawa, amma aqiba mara alif da lamun shi kuma mummunan ƙarshe. Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, ku tuna lokacin da, ko maka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, wa qaumihi, ya gaya wa mutanensa, innani bara'un mimma ta'budun, lalle tabbas haƙiƙa ni barrantacce ne, na wofanta daga abubuwan da ku kuke bauta ma. Wannan magana ce ta Annabi Ibrahim. A nan wato an yi maganganu da dama. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa. To sai a nan yana nuna babansa ba musulmi ba ne kenan. Malamai suka ta tattaunawa, shin baban Annabi Ibrahim ake magana ko babbansa ne? Malamai na farko suka ce ba babansa ba ne. Ya ce meye hujjanku? Suka ce dan wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ga babansa Azara cewa yanzu za ka riƙi gumaka da kai da mutanenka kuna bauta musu. Sai suka ce ai sunan baban Annabi Ibrahim a littattafan tarihi Tarihu, ko ka ce Tarihu, ma'ana wani sun rubuta sun ce da Tarihu, wasu sun ce Tarihu, amma Azara babbansa ne, sunan babansa Tarihu da ha ko Tarihu da ha. Suka ce magana na biyu, da babansa ne to da sai a ce wa idh qala Ibrahimu li abihi atattakizu asnaman aliha, ba za a ce Azara ba. Kun ji magana? Wannan shine dalilin su. Yan cewa ba baban Annabi Ibrahim ba ne, babbansa ne kenan. Magana na biyu aka ce a'a, babansa ne. Me dalilin su? Suka ce magana na farko, in cewa batun wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, cewa da babansa ne da ba sai an ce Azaran ba, sai a ce abihi kawai. To wannan kan hujja ce mai rauni, saboda ai gashi a nan ma mun karanta wa idh qala Ibrahimu li abihi, ko ba haka ba? Gashi Annabi Ibrahim, idh qala Ibrahimu li abihi, can ma wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi madha ta'budun, idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Duka abihi abihi, ba batun cewa me illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allahi min shay. Banda waje ɗaya ba inda aka kira Azaran, duk sauran wurare ana cewa abihi zalla. Kaga batun hujjan masu cewa batun an sa Azara, kaga hujjan su bata ci ba ana. Abu na biyu Cewa sunan babansa Tarihu ko Tarihu, suka ce ai ita a ka'ida ɗan adam yana da lakabi da yawa. Ɗan adam yanzu, ko ni da nake magana na sunayena suna da yawa, wuraren da wani ya je sai kira ka daban. Yanzu akwai garin da in naje, daga an ce Muhammad na san da ni ake, ba sa kiran baban gida, amma nan kuma kowa haka ya sani. To yanzu akwai wani wajen da in naje nan kuma, in dai naji an ce Amir, da ni ake, ka gane? Amma kuma duk ni din ne. To akwai wanda kuma wani sunan suke faɗi, sunaye wajen biyar zuwa shida. Sai ma Larabawa suna cewa ma kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Suka ce duk wanda sunansa ɗaya ne rak, to da sauransa. Suka ce a wajen Larabawa, suka ce wanda kaga yana da suna da yawa, to babba ne kenan. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Muhammadu, sunansa Bashiru, sunansa Naziru, sunansa Taha, sunansa Mahi, sunansa waye, sunansa waye, sunansa waye, sunansa waye. Wannan daraja ne. Man ka ji sunanka kwallin ƙwallon dal, da sauran aiki. Mun gane? Sai suka ce Tarihu ko Tariku zai iya ɗauka sunan baban Annabi Ibrahim ne, amma sunansa shahararre shine Azara. Yanzu da yawan mun nan akwai wanda ka san shi fiye da shekara 20, amma sai wani munasaba ya zo sai ya ce maka aini suna asalin suna na kaza ne, amma kai baka san sunan shi ba. Amma wancan da shahararren da ka sani da shi har a makaranta da shi yake amfani, amma ba shine asalin sunan shi ba. Da haka laƙabi ya halatta. Sai suka ce wannan ba zai zama wani abin damuwa ba. Suka ce don haka babansa babansa ne. Dalilinsu na gaba suka ce shine akwai abin da Annabi Ibrahim ya ringa amfani da shi lokacin da ya zo yana yi wa baban wa'azi, ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ma'ana kalman ya abatin nan, idafanta da ya gare shi kai tsaye, kaman yana nuna kusanci ne na kurkusa. Ya abati, in ya ta amfani da kalman ya abati, ya abati la ta'budu shaitan, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ya ta amfani da ya abati, kaman yanda ya bunayya shi ma yake nuna wannan idafa ce da yake nuna dan mutum. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ya bunayya innaha in takum misqal, ya bunayya kaza kaza, ya dinga faɗa masa da ce ma ya bunayya. Kamar yadda Annabi Nuhu, ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين, saboda ya nuna ɗan ɗansa ne, shine ya bunayya. Shi ma sai yake cewa ya abati, kamar yadda Annabi Yusuf ya gaya babansa ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Sai bai nuna baban babansa ne, shi ma dan ya nuna ɗan ɗansa ne, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kaga irin sa Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa. Suka ce wannan yake ƙara tabbatarwa da cewa baban babansa ne. Abu na gaba suka ce to ai abin da yake ƙara tabbatarwa ma shine, sai wa'ancan suka sake kawo hujja, suka ce to mun ji abin da kuka faɗa, amma ai inda babansa ne, yaya za a yi bayan Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Annabi Ibrahim yana nema babansa gafara, sai ran da ya bayyana masa baban nasa abokin gaban Allah ne, sai ya barranta ya daina nema masa gafara. Suka ce inda babansa ne, yaya aka yi a can Annabi Ibrahim ya koma yana nema masa gafara? Annabi Ibrahim ya ce rabbi gfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ka gafarta mun, Allah ka gafarta wa iyayena ranar da za a tsaye da hisabi. Sai wa'annan malamai suka sake dawa suka ce ai wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Ai wannan istighfarin yana cikin wanda yake yi kafin Allah ya hana shi. Ran da Allah ya hana shi, sai wannan ayan ta zama munasaba akan waccan. Mun gane ko?
Sai waɗanda suka tabbatar da cewa babansa ne sai suka ce, to ai duk wannan dalilan da ake kawowa, wannan ya kare, wannan ya faɗa, ƙarshe dai manzon Allah shi ya kamata ya yanke hukuncin, duk kowa ya huta. Ko ba haka ba jama'a? Idan manzon Allah ya yanke hukunci, akwai wani mai sauran magana? To hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya ce ranan tashin alkiyama Annabi Ibrahim zai ga babansa a wuta, ba babansa ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim zai ga babansa a wuta. Duk wani mai tawili ta kare ana. Idan ya ga babansa zai je gaban Allah ya ce, ya Allah, ni ne badaɗinka, wattakadallahu Ibrahim khalila. Ya Allah, ni na roƙe ka a duniya, wala tukhzini yawma yub'asun. Ya Allah, ni nace kada ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama. To ya Allah, wani kunya ne ya wuce in ga babana a wuta? Ibrahim ɗin ma ka ji abin da ya faɗa, wani kunya ne ya wuce in ga babana a wuta? Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, ni aljanna ta haramun ne a wanda ya rayu a zamaninka bai ce la ilaha illallah Ibrahimu rasulullah ba. Hadisin yana cikin Bukhari, ku je ku duba. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, kalli nan. Yana kallo, kafin ya juya an canja wa baban siffa kaman wata kura wanda ta fito daga cikin kwatami. Sai ya ga kaman ba baban ba ne. Saboda rahamar Allah sai ya ce, to na ji tausayinka, amma alkawarina ne wanda bai ce la ilaha illallah Ibrahimu rasulullah ba sai ya shiga wuta, amma zan tausaya maka. Shine babanka za a sa shi a bakin ɗin jahannama, a kawo garwashin wuta guda biyu, ya taka a wannan kafa, ya taka a wannan kafa, kwakwalwansa na ta farfasa. Wannan saboda ɗansa ya nemi alfarma, Allah ya mar alfarma. Hadisi na biyu ya tabbatar da cewa ga sai babban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba manzon Allah kariya, ya yi kaza, ya yi kaza, amma manzon Allah ya ce ka ce la ilaha illallah, ba sallah, ba azumi, ba zakka, zan je gaban Allah in ce ka ce la ilaha illallah. Ya ce ba zan iya faɗin la ilaha illallah ba, zan mutu a addinin iyaye da kakannu. Ya mutu. Shi ma zai ce ya Allah, ka aiko ni, baffana ne ya bani kariya akan kafirai, ya Allah bai kalmar shahada ba, ya Allah ka yi alkawarin ko wanda bai kalmar shahada ba zai shiga aljanna ba. Sai Allah ce kai ma na tausaya ma irin na Annabi Ibrahim, baffanka yana bakin gate din jahannama, kwakwalwarsa na ta farfasa, su ne ƙarshen yan gata a cikin wutar jahannama. To kaga duk masu tawilin cewa ba babban Annabi Ibrahim ba ne, na saurari wani malami yana ta tawili, ma'ana babu wani iskali dan an ce dan wani annabi yana wuta. Dan Annabi Nuhu ba ya shiga wuta ba? To mutu ya sai Musa, matansu ba ko wanda suka shiga wuta ba. Sai ga mutane suna ta tawili. Allah ne fa ya faɗa, daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ne ya buga misalin wasu kafirai guda biyu na matan annabawa salihai, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, mazajen su salihai, amma fa khanatahuma, suka ha'ince su, falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nar ma'a ad-dakhilin. Kasancewa mazajen su annabawa bai wadatar da su a gaban Allah da komai ba. Ashe to sai ga wata kuma mijinta kangararre matsiyaci, ita kuma yar aljanna. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'at fir'auna idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini, da wata fara min fir'auna mijin nata, sannan wa najjini min alqawmi zalimin, wa amalihi, da aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimin. Kenan me yake nuna mana wannan? Babu wani iskali, ma'ana Allah yana yin abin da ya ga dama. Da haka Annabi Ibrahim ya yi wa babansa wa'azi, baban ya ce ba zai bi wa'azin ba. Hadisi ya ƙara tabbatarwa da cewa ranan tashin alkiyama Annabi Ibrahim babansa zai zo yana cewa, ya ɗana, yau ba zan saba ma ba, wa'azin da ka mun na karɓa. Jama'a, ya makara ko bai makara ba? Tabbas ya zo ya samu Annabi Ibrahim ya ce, yau ba zan saba ma ba, amma ka san tsakanin ɗa da uba, ka san tsakanin uwa da ɗa, mutum sai ya tausaya. Yana tunanin shi yana cikin ni'ima, dausayi, a ce babansa ya samu jarrabawa. To amma Allah yana yin wannan, ka gane shiriya ta Allah ce. Inda ba dan shiriya ta Allah ba ne, ya za a yi mijinki annabi ki kafurce? Ya za a yi babanka annabi wani a waje ya zo imani da shi?
Ya za a yi ɗanka annabi ba kai imani da shi ba? Jama'a, in ba daban shiriya daga Allah take ba, ai da duk ɗan annabi mai imani ne, ko ba haka ba jama'a? To shi yasa anan Allah ya wannan magana. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, ya gaya mutanensa. Wannan kuma yake nuna mana wa'azi ana faro shi daga gida kenan. Kenan zaka fara wa'azi daga gida. Idan ka ga babanka yana laifi, idan zai iya sauraron wa'azinka kamar, idan in ka masa wa'azin zai ƙara tunzura, ka bar shi, sai ka je ka samu wanda zai masa wa'azi ya saurara, dan kowa da wanda yake mar wa'azi. Kun gane ko? Kada zafin kai ya ɗauke ka ka ce ba Allah ne ce ba, wallahi sai na gaya mar, to sai ka je ka yi barna. Kun gane ko? Kuma koyaye in za ka yi babanka wa'azi, ya zama cikin ladabi, cikin kaskantar da murya, cikin gyara da hikima, cikin kyautatawa. In ka san wanda ba zai ɗauka ba ne, kar kamar ka je ka samu wani ka ce, don Allah karkace ni na gaya ma, amma malam liman, babanmu nan fa kaza da yake bai dace ba, mamarmu nan kaza da kaza. Sai a mar wa'azi, sai ka ga ya gyara lafiya kalau. Allah ya ba wancan lada, ya baka lada. Kun gane? Kuma duk yanda za a yi, karka zo ka fantsamo mutum wa'azi gaba da gaba. Wani yana laifi, kawai ka zo ka same shi a majalisa, ka zo kana laifi kaza, wannan ba wa'azi bane, wannan sunansa at-ta'nib. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda ya min wannan wa'azin gaba da gaba, ba zan karba ba, dan sunansa ba wa'azi ba. In dai har kaga laifi nake, kaga ka kai ka min wa'azi, ka ce kana da magana da ni, Allah, tsakani da Allah, abin da kake yin na fa ba daidai bane. Allah fa ya ce, manzon Allah ya ce, idan mutum ya ƙi karɓan wannan wa'azin daga kai sai shi, wannan ɗan taurin kai ne, taurin kansa ya kai inda ya kai. Kuma mafi rinjayen duk taurin kan mutum, in ka masa daga kai sai shi, zai karɓa. Ya ce wallahi na gode, ban gane ba ne. Amma fa bai hana kuma a yi wa'azi a buɗe, ba da kiran sunan kowa ba, ba da siffanta kowa ba. An gane? Yanzu aka zo ana maganar laifin, ana maganar wa'azi akan zina, dan mazinaci ya zo ya ji, sai kar a yi magana. Ana magana akan barayi, dan barawa ya ji. In ana magana akan masu cin riba, dan masu cin riba sun zo. In ana magana azzalimai, dan azzalimi ya zo, sai a bari? A'a, amma ba kira sunan shi ba, an faɗi zalincin, sai ya duba ya gani, shin shi yana wannan aikin, aka yi maganar riba, baya cin riba, ina ruwansa? In kaga ya damu, daman yana ci ne, to sai ya daina ci. Zalunci, baya zalunci, mai damuwarsa? Idan kaga ya damu, daman yana zalunci ne. Ana magana akan barayi, ya zo ya damu, waye ce ya damu? Yana sata ne, to sai ya bar sata. Wa'azi ammi ana yi, amma ba a kiran siffan mutum haka kawai ka kama ka dinga fantsamo masa, ko abin da wasu malamai suke akan mambari ba daidai bane. Mutum ya zo ya hau mambari ya dinga kiran sunan shugaba yana auna mar, ba daidai bane. Ina fata mun gane. Ga wasu sai a ɗauka kamar wai duk malamin da ya zo yana wannan abun ya feffenta shi, ai ya samari a zo ana takabbara, shine jarumi, shine malami. Ko ba haka aka ɗauka ba? A manhajin ahlus sunna ai ba haka bane. Idan mutum ya kai ya je ya samu shugaban, ya je ya same shi. In ne mai da ba shi.
Ba a yafe na Allah ba. Tana wasa da sallah, kar ka yadda da wannan abu. Fita ba izini, kar ka yadda da wannan abu. Tana abubuwa da ba na Allah ba, kar ka yadda. Amma in haƙƙin ka ta taba mai nauyi ce, yafe mata. Mun gane ko? To Annabi Ibrahim ya yi alwala wal bara. Dan haka akwai aƙida na Ahlus sunna, akwai ne, akwai alwala wal bara. Shine mutum akwai jibintan al'amari, akwai kuma wato ƙi. To shi yanzu ya ce ba zai bauta abin da suke bauta ba, ya barranta. Wa zai bauta wa? Illal ladhi fatara, sai wanda ya kage ni. In an ce fatara shine kaga, wanda ya kaga ba tare da ya gani a wajen wani ba. Ni ba wanda zan bauta sai wanda ya kage ni. Ma'ana yanzu yana nuna musu su gumakan da suke bautawa su suka kaga, shi kuma yanzu ba zai bauta ba sai wanda ya kage shi, wanda su ma su ya kage, Allah ne ya kage su. Ba wanda ya kansa jama'a. Dan mutum yana taurin kai, yana ta rigima. Isa a musulunci da ɗan Kirista da ɗan Bayan Dutse da ɗan Bayan Kudu ya an haife su dukansu musulmai. Sai sun kai balaga, in sun bi addinin iyayensu suka zama balaga, suka su musulmai. Isa ma malamai suka ce to yanzu idan yara ƙanana suka mutu, ina za a kai su? Aka yi saɓani. Malamai na farko suka ce dukkan yara wanda ba san baligai ba aljanna za su tafi. Malamai na biyu suka ce a'a, jarrabawa Allah zai musu. Sai Allah ya ce duk ina yaran da ba su balaga ba, wani mutum ce kafin nan, sai Allah ya ce duk kama hanya ku shiga wuta. Sai kashi na farko su ruga a guje, sai dai yaran sai su ce ya Allah, mai muka maka a duniya za ka kai mu a wuta? Ya ce wa'ancan da suka tafi su tsaya, daman ko na girmar da su za su bi ni, wa'annan kuma inda sun girmama ba za su bi ni ba, sai wa'annan akai su wuta, wannan akai su aljanna. In kun duba wannan magana an kawo cikin Al'ibana an Usuli Diyana. Mana an yi maganan wasu malamai suna cewa dukka, amma kusan rinjaye in yaran musulmai ne to su kam duka suna aljanna, mana in yara na musulmai ne. Amma waɗanda ba na musulmai ba su ne za a musu wannan jarrabawa. Wasu malamai suka tafi akan haka. Ina fata mun gane wannan. Shi yasa aka ce idan mutum ya binne ɗa ɗaya biyu wanda ba san baligai ba, za su cece shi a gidan, za su cece shi ranar tashin alkiyama. Sai aka ce mace in ta yi bari ma sai Allah ya cika masa halitta ranar tashin alkiyama, ya cece ta zuwa aljanna. In ya ceci mamarsa, ai zai ceci babansa ma kenan. Mun gane ko? To ba wanda zan bauta wa illal ladhi fatarani, sai wanda ya kage ni, ya kage halitta na, ya suranta ni. Fa innahu sayahdin, cewa lalle shi shine wanda zai ci gaba da ƙara mun shiriya. Mun gane? Domin shiriya neman ta ake jama'a. Kada wani ya kwanta ya ce Allah ka shiryar da mu, amma kullum kana gidan sinima, kullum kana cikin ana gidan masi masi, kuma ka ce Allah shiryar kai ta ina? Shiriya sai an je. Walladina hatadau, Allah ya ce waɗanda suka nemi shiriya, zadahum hudan, sai Allah ya ƙara musu shiriyan, wa atahum taqwahum, ya ba su takawa. Wa yazidullahu alladhina hatadaw huda. Allah ya ce waɗanda suka nemi shiriya suna zuwa wajen karatu, suna zuwa wajen meeting, suna zuwa neman halal ɗinsu, suna yi wa iyayensu biyayya, to waɗannan sun nemi shiriya, sai Allah ce sai in ƙara musu. Ma'ana wanda kuma ya koma ya ƙi neman shiriya, shi ko sai Allah ya ƙyale shi. Da haka kada wani ya kuskure cewa ai shikenan dama aljanna na mai rabo ne, duk abin da kake dan kai dan aljanna sai ka shiga aljanna. Haka ne, lalle ka zama dan garaje kuwa. Kun gane ko? Yanzu a zo a makaranta ana lecture baka taba zuwa ba, attendance ba kai, assignment ba kai, komi ba kai, baka san komi ba, ba karanta kawai ba, sai ranar jarrabawa kace in Allah ya ga dama zaka ci, ai sai ka ci, in ba zaka ci ba kuma ba zaka ci ba. To malam, ba zaka ci ba kawai, ba za ka ci ba. Muna makaranta wani, amma in ka yi ƙoƙari da aka zo ya zo ya yi wani rubutu, wani ya malami ya kira shi ya ce masa da Allah ya zo ya karanta wannan abun. In ya karanta, don ya gagara gane rubutun, Cainanci ne ko Jafananci ne Ko Urdun ne ko menene dai oho, amma in ya karanta ya gane, ya gane, ya ce zai jamar. Da duk kowane malami ya duba na rubutun ba zai karantu ba, amma shi ya zo mai rubutun in ya karanta aka fahimci ya gane abun, to za a jamar. Kuma na san wani shi ma muna makaranta da shi, ka zo ana wani malami mai zafi, yana ɗaukan, yana karantar da research method. Malami akwai kada mutane, da ya rubutu ya rubutu, a can ƙarshe sai ya rubuta da Hausa: "Malam, dan Allah, kamar yadda Allah ya taimake ka ya tseratar da kai har ka zama lauya, ni ma ka taimake." Da Hausa wala ya cikita kuma wala ya hayar da shi. Wai kamar yadda Allah ya taimake ka ya rufa ma asiri, ni ma ka taimake ni. Kuma sai ya jamar. Ni ba shi kenan ba, ya taimake shi. Ina kamar yadda Allah ya taimake, to ni ma na taimake ka. Amma yanzu misali kawai zo ba number ba kawai kawo booklet ya mayar, malamin komin son ya tsallaka da shi, ina zai kai shi? To ba yanda za a yi mutum bai nemi shiriya bai samu shiriya, Allah bai isa ba. Da haka shiriya neman ta ake yi, shiriya tunkuɗa mutane ake yi, sai su gane shiriya. Muna roƙonka Allah Ubangiji ka shiryar da mu. Za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.